Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sakamako, wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kin san komai ba sai na nanata miki ba. Ki auna abin idan a kanki ya faru ya za ki dinga ji? Ba na son ko ke ko ita wata ta samu ƙunci komin ƙanƙantanta a dalilina, amma please baby, duk wani abu da kika san a matsayinki ta mace matata idan aka miki a kan mijinki za ki ji haushi, to kar ki yi shi a gaban Ummita. Kin fahimce ni? Nasihar da Granny da Mommy suke mata a kan Ummita ta dawo cikin kanta, domin kuwa sun nuna mata cewa duk da kowa ya san irin ƙaunar da Malik yake mata, amma hakan ba zai hana shi son ‘yar uwarshi da kishinta ba. Ba zai ji daɗin duk wata musgunawar da za a mata ba. Don haka ta yi taka tsantsan a zaman da za su yi, kar ƙaunar da Malik yake mata ya sa ta wuce iyakarta. Sun yi ta ba ta shawarwari kan abin da ya dace ta dinga yi da kuma irin zaman da ya kamata su yi da Ummita da Malik. Don haka ta yi amfani da ƙwaƙwalwarta wacce take cike tab da shawarwarin manya na yau da kullum. Ta danne abin da ya mintsine ta a cikin zuciyarta ta ce, "Yaya, Ummita fa ‘yar uwarka ce, idan har da gaske ne ina ƙaunar ka kuwa ya zama dole ma in ƙaunaci Ummita. In mutunta ta a matsayinta ta jinin abin da na fi so da ƙauna tamkar fitar numfashi." Sosai ya samu ƙwarin gwiwa da maganganunta, ya yi murmushin jin daɗi ya kalle ta da wani salo. Sannan ya maida idanunsa kan hanya ya ce, "Ba don kar in kwashe wannan jan-bakin a bakina ba ko?" Bai ƙarasa maganar ba ya juyo ya sake jifanta da kallon da ya mata. Ta yi saurin sunkuyar da kai cikin jin kunyarsa ta ce, "Kai yaya." Shi ma ya ce, "Kai baby." Ta yi saurin rufe idanunta da tafukan hannayenta, ya yi dariya ya riƙo hannu ɗaya ya rabo shi da fuskarta. Yana murza yatsun yana tuƙi har suka iso gidan su Ummita. Yana gaba tana bin shi a baya suka shiga gidan da ya zama tamkar kufai saboda rashin hayaniyar cikinsa. Dan ma ɗakin ma akwai ƙanwar mamanta da matar yayanta. Sai kuma ‘yarta da suke gurinta don ɗebe kewa da nasiha. A falon ya mata izini da ta zauna ta jira shi yayin da shi kuma ya wuce ciki. Ɗakin ma ya fara shiga suka gaisa a taƙaice, yanayin da ya ganta a ciki ya sa shi barin ɗakin. Da gaggawa ya nufi ɗakin Ummita. Tana kwance a kan kujera tana waya da Queen ya shiga tare da sallama, ta kalli ƙofar ɗakin. Sannan ta ce wa Queen, "Queen, sai mun haɗu kawai, ko da yake zan kira ki." Ta kashe wayar fuska ba walwala ta sake kai dubanta gare shi. Ya zauna a kusa da ita yana murmushi ya ce, "Ina kuma wata Queen bayan ke? Wai me yasa ne komai kika saka wa jikinki sai kin zama tamkar zinariya? Ba kwalliya kika yi sosai ba amma sai wani walwali kike yi, gaskiya ke ɗin babbar mace ce. Ina fata kin shirya kenan ko ‘yar kyakkyawar ƙanwata?" Yadda yake maganar ta tsaya kallo. Ta saki ɗan madaidaicin murmushin da bata shirya yin sa ba. Daɗin ganin murmushin ya ji sosai. Ya ce, "Wow, ranki ya daɗe, amma yau ranar tawa ce ko ya Malik?" Ta ce a ɗan yankance, ya yi saurin amsawa ta masa hararar wasa ta ce, "Wace tambayar zan amsa ne?" "Ko ɗaya, duk ki huta gimbiyata. Na amsa miki, bari in faɗa miki amsar ɗaya. Komai yana miki kyau ne saboda ke zinariya ce, kin gane?" Ya ɗaga mata gira ta yi kamar za ta kai masa duka ya goce yana dariya, ita ma ta yi ‘yar dariya. Tare da barin kujerar ya saurin tashi shi ma ya ce, "Mu tafi madam. Adda tana can tana jiran ku, ta matsu ta ga iyalan shalelanta a kewaye da ita." Jim ta yi sannan ta juyo ta ce, "Okay." Ya fahimci ta ɓoye magana a ranta. Ya so ya ji mene ne amma sai ya basar. Matuƙar suna tare zai fahimci matsalarta ba tare da ɓata lokaci ba. Hijab ta ɗauko har ƙasa ta saka suka fito yana mata ‘yar hira tana murmushi, suna doso falon ya gimtse hirar. Ba ta yi tsammanin ganin baby ba, ganinta da ta yi zaune a falo sai da ƙirjinta ya buga da ƙarfi. Suka kalli juna na minti ɗaya, baby ta tashi tsaye ta saki fara'a ta ce, "Barka da safiya Anty Ummita." Abin sai ya mata bambara-kwai, wai namiji da sunan mata.
Ta danne mamakinta ta ce, barkanki dai, mun tashi lafiya? Lafiya lau. Yawwa, ki kai ta ta gaishe da ma, ku yi sauri fa. Ku mata ba a raba ku da abubuwan cinye lokaci. Ya umarci Ummita ta ce to mu je. Baby ta bi bayanta ya raka su da kallo yana murmushin jin daɗi ya ce sauri fa na ce ‘'yan mata. Wai ma tukunna tafiya kuke yi ko rausaya? Suka juyo suka kalle shi, Ummita ta riƙo hannun Baby ta ce mu je kin ji. Baby ta yi murmushi suka juya suka ci gaba da tafiya. Ba su daɗe a gurin gaisuwar ba suka fito. Yana gaba suna baya har gurin motarsa. Baby ta buɗe gidan baya ta zauna, Ummita ta kai hannu za ta buɗe baya. Bature ya ce kut, wai ku yaran nan wane ne direban ku? Kai, na fasa tuƙin ma, Ummita zo ki ja motar. Ita kuma ta zauna a gefenki, idan ya so ni sai in zauna a baya in huta. Dama na gaji sosai. Ya miƙa wa Ummita key ya ce wa Baby ta fita ta koma gidan gaba, hakan aka yi yadda ya ce. Ummita ta ja su yayin da ya kasance a kwance a bayan motar yana ta jajjona hira a tsakaninsu. Da ɗan banzan wayonsa da hikimarsa, shi dai ya zame kansa don kar ma wata ta yi complain. Ku zo ku ga murnar da Adda da Sarkin Baka suka yi na zuwan Bature da matansa. Adda sai washe haƙora take yi tana musu marhabin lale. Kamar abin haɗin baki, suna zama sai ga Sultan. Sultan da Mima wacce yanzu ta sallama masa ta zaɓa wa kanta miƙaƙƙiyar hanya. Har sun yi magana da mahaifinta a kan hakan kafin ya koma. Kuma ba a samu tangarɗa daga Habib ba, ya damƙa komai a hannun ɗan uwansa. Shi ya sa ma bai damu da sai ta koma can Dubai ba tunda ya fahimci zuwanta Naija alheri ya zame mata. Kasancewar yayansa baya wasa gurin tarbiyyar yaransa, addini sak, duniyanci sam-sam a gidansa. Ko yanzun haka da suka zo da Sultan, hijab ne a jikinta irin na mutunci. Saɓanin lokacin da take Dubai, shigar dai sai a hankali, ba wani mayafin kirki. Bi, ka ce bayanmu kuke bi, kai da ƙanwar tawa. Kai, kyakkyawar tafiya, wace ce ƙanwar taka? Respect ka ji malam. Maza-maza kai da matanka ku gaishe ta, antinku ce dukkanku. Ya yi dariya ya ce haka ne antinmu, barka da zuwa, mun kwana lafiya. Ummita, Baby ku gaishe da amaryar Big Bros. Kunya ma abin ya bai wa Mima yayin da su Ummita suke gaishe ta. Ta amsa tana dariya, su ma dai da suka fahimci abin tsokana ce sai suka yi ta dariyar. Su Adda suna taya su. Har dare suka kai a gidan su Adda, zuwa dare dukkaninsu su ukun sun sake da juna sai hirarsu suke irin ta aji babu hayaniya, su suka yi abinci wa Adda na rana da na dare. Amma fa ƙarfin abincin Baby ce, kusan ma sai a ce ita ta yi, su dai taimaka mata suke yi da wasu abubuwan kamar yadda kaftin ya umarce ta. Ya jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya, na farko ya yi haka ne don ita ce ƙarama a cikinsu, na biyu kuma ya san tabbas Mima da Ummita babu wacce take haɗa hanyarta da kicin balle su iya girkin da mai rai zai ci. Sai dai kuma hakan da ya yi ya taimaki 'yan matan ne, kowacce ta ƙudurci aniyar koyon girki don ta zama kamar Baby da suka ga ta ƙware wajen aiki. Kamar ba 'yar da ta taso a gidan mutum mai daraja kamar Air Marshal Yazid ba. Tsayuwar daka sosai Kaka Hama ta yi ta tilasta Momi koya wa yaran girki tun tasowarsu. Kuma lokaci zuwa lokaci akan sakar musu abincin gidan gaba ɗaya har da na ma'aikata don su san yadda ake sarrafa babbar tukunya. Daga gidan su Adda suka wuce gidan Dakta, ta yi murnar ganin su sosai kuma ta ji daɗin sakewar da ta gani a tsakaninsu. Alamu sun nuna idan Allah ya taimaki ɗan nata zai iya haɗa kan matansa. Sai da suka jira Mahmud ya dawo suka gaishe shi sannan suka wuce gidan su Sultan. Ba su daɗe a nan ba suka kai su gidan su Anty. Wato Mamman ita kam suna gaisawa ma suka ba ta haƙuri saboda dare yana shirin yi. Daga gidan Anty suka raba hanya da Sultan ya nufi gidan yayan baban Mima. Yayin da Malik kuma ya nufi gidan su Baby suka ajiye ta har ciki ita ma Ummita ta shiga. Suka gaisa da su Kaka Hama sannan suka baro gidan bayan Malik ya umarci Baby da cewar ta shirya da safe zai zo su je asibiti gaishe da Shatu. Sun kusa ƙarasowa gidansu ta ga ya zuge baƙaƙen gilashin motar duka tare da canza fuska. Haka ta ga ya yi da suka zo ɗaukar Sun nufo gate ɗin gidan ya saka ta rufe glass ɗin motar yayin da ya canza fuska. Ta so ta share tambayarsa manufar hakan amma ta kasa. Ta ce, "Ya Malik, wannan zuge-zugen glass ɗin na mene ne?" Bai tanka mata ba, don haka ta yi shiru ita ma tana kallon sa kawai sai da ya je da motar dab da ƙofar shiga cikin gidan ya kashe ya juyo ya kalle ta ya ce, "Kikan fito nan ne?" Ta girgiza masa kai. Ya ce, "Good, kin san me? Ina da bala'in kishin abin da nake so. Kar ki damu da canji na, ke kika saka min wannan yanayin a zuciyata." Ta waro idanu ta ce, "I, ke, amma dai saura kaɗan ai. Da ba a kusan aurar min da ke ba, da dukka na sallami ma'aikatan gidanku, mazan an canza wasu." Sai yanzu ta fahimci inda ya dosa, ba ta san lokacin da ta ƙyalƙyale da dariya ba. Ta ce, "Ho ho ho, ya Malik, amma wannan namijin kishi ne, wai har yanzu ba ka manta da maganar nan ba?" Ya harare ta ya ce, "Allah ya sa sadaukin kishi ne, to da an faɗa miki ni sakarai ne? Ai wanda baya kishin matarsa ma ɗan wuta ne wallahi." "Haka ne," ta ce. Har yanzu tana dariyar, ya sake hararta ya murmushi ya ce, "Ga shashasha ko, to fice min daga mota." Ya sunkuyo ya buɗe mata ƙofa, ta maraice ta ce, "Afuwan." Ya sake yin murmushi ya fita ya zagayo ta ƙofar ta ya ce, "Madam, fito, dare yana ƙara yi. Gwara ki je ki kwanta ki huta don na san yau kun gaji ko?" "Wallahi kuwa ya Malik." Ta langaɓe wuya tare da fitowa, ya rufe motar yana cewa, "Daman yaya, ai ku mata da son jiki, mu je ni in raka ki ciki." Suka nufi cikin gidan suna ‘yan hirarrakinsu. Yau kam gidan su Ummita ya fara bi ya ɗauko ta. Kafin ya je gidan su Baby suka wuce asibiti gurin Shatu. Kakar Shatu iyayen son kuɗi, ganin manyan baƙi nan aka fara rawar jiki a jikinsu kamar za ta goya su, musamman da ya sanar da ita cewa matansa ne. Dukkaninsu babu wacce bata ji kishin Shatu ba, ganin yadda Malik ya zaƙe yana ta tarairayarta. Allah ya taimaka tausayinta ya kama su, da ba su yarda an daɗe a asibitin ba. Musamman Baby da ta san ta taɓa tsintar kanta da wannan lalurar a rayuwarta. Ai kuwa kasancewar duka sun san halin shi na mutunta saƙonni da kiran waya ya sa suka kasa haƙuri suka tuttura masa saƙonnin nuna jin haushinsu da kishinsu a kan abin da yake yi wa Shatu. Baby ce ta fara turawa a yadda ya gani. Wannan ce ta ukun kenan ta tura masa. Ita kuma Ummita ta rubuta, "Ka sallami amaryar mu tafi haka nan." Ya kalle su dukkansu bayan ya karance saƙon, kowacce ta haɗe masa fuska. Ummita ta ɗan ja tsaki ta ce, "Kaina ke ciwo, zan jira ku a mota." Kafin ta bar gurin, Baby ta yi gaba tana cewa, "Mun gaishe ki Shatu. Allah ya sa a yi aikin a sa'a." Ummita ta ce, "Oh, I'm sorry, na mance, Allah ya sa a dace." Kakar Shatu ta amsa da amin tana ta musu godiya yayin da su kuma suka ja goshi suka yi waje. Ba wai haɗa baki suka yi ba, don haka babu wacce ta fahimci kishi ne ya kori ‘yar uwarta. Bayan su ya bi da kallo ya girgiza kai yana murmushi sannan ya kalli Shatu cikin tausayawa ya ce, "Aisha, za mu wuce kin ji? Insha Allahu gobe zan miki aiki kuma za ki fara gani kamar yadda kowa yake gani. Allah ya kai mu goben, Ubangiji ya shige gaba, na gode." "Kar ki sake min godiya, ya isa haka. Kin ji ko?" Ta yi murmushi kawai ba tare da ta ce komai ba, Kaka ma ta masa rakiya zuwa ƙofar ɗakin. Ya ce ta koma ta kula da Shatu. Zaune ya same su duka a baya, bai kalli kowacce a cikinsu ba ya shiga ya tayar da motar. Ba tare da ya tanka musu ba, dukkaninsu suka sha jinin jikinsu. Tabbas akwai tsiyar da ya shirya musu kenan, don babu wacce bata san halinsa ba. Gidan su Baby aka fara zuwa ya kashe motar ta fita yayin da shi ma ya fita ya fara gaba abin shi. Ta yi wa Ummita sai an jima sannan ta bi bayan shi. Babu abin da ya ƙara kashe musu jiki kamar yadda kowacce take tunanin ita ce sanadin share sun da ya yi. Ta je shiga falonsu ba tare da ta yi tsammani ba ta ji an janyo ta. Za ta yi ihu ya toshe mata baki suka fuskanci juna. Ransa ta gani a ɓace ya fara magana cikin dakakkiyar murya ya ce, "Me ma kika ce? Tambaya ta kike yi ko? Da kyau, to ba ki yi kuskuren fahimta ba, ita ce matata ta uku. Idan ke za ki biya min sadaki, ki riƙe kayanki, idan kuma ke za ki min walittaka, to kar ki je auren. Wannan shi ne sakamakon rashin hankalinku."
Ya sake ta ya juya ba tare da ya shiga cikin gidan ba, ta bi bayan shi da kallo. Tabbas ta ga ɓacin rai a tare da shi, ba ta yi tsammanin maganar zai masa zafi haka ba. Ga shi bai ba ta damar da za ta ba shi haƙuri ba. Sakamakon rashin hankalinmu kenan. Ummita ma ta masa magana kenan? Tabbas ta masa, shi ya sa ya haɗa jam'u. Abin da take zantawa a ranta kenan, a fili kuma ta ce, mutuwar yawa kaka. Na san za ka sauko, to me muka maka? Ta shiga cikin gida abinta, Ummita ma da ya kai ta gida ta buɗe mota za ta fita ya ce ke, ta fasa buɗewar tana sauraron sa. Yayin da ya fara magana faɗa-faɗa. Kun yi kuskuren aikata min gangancin da kuka yi, kuma dukkaninku sai na yi maganinku. Ba dai haushi kuka ji ba, har ke da girmanki kika ɗebi ƙafa kika fice, wai ku masu miji ko? To ina so ki sani daga yau yadda matsayinki yake haka na Shatu ma yake. Auren tan zan yi, idan akwai wacce ta isa a cikinku ta hana ni. Saroro ta tsaya tana bin ƙeyarsa da kallo, ita ma irin tunanin Indo ta yi, wato dukkaninsu sun tura masa saƙo. Amma ita saɓanin Indo a wannan karon ta fahimci abin da ya baƙanta wa Malik ɗin nasu rai, don haka ta tausasa furuci jin ya yi shiru. Ta ce, please ya Malik, ka yi haƙuri, kai kanka ka san dole in yi kishin ɗan uwana kuma abin ƙaunata. Kawai dai na san na yi rashin hankali ne da ban yi sallama da su cikin mutuntawa ba. Musamman kakar tata, amma don Allah ka yi haƙuri yayana. Yanzun ma mu koma in ba su haƙuri, ka ji? Sanyi ya ji a zuciyarsa, haƙurin da ta ba shi ta wanke laifinta, amma bai tanka ba. Ta ɗan yi gaba ta dafa seat ɗin shi ta leƙa shi ta maraice ta ce, please fa ya Malik, kai ma fa kishin nan ne da kai, to ai a jininmu yake duka. Kai na gado ma. Ya yi murmushi tare da sauke ajiyar zuciyar hucewa ya kalle ta ya ce, sai zaƙin baki da iya ba da haƙuri. Ke dai kika san inda kika kalato naki kishin. Shiga gida ni zan wuce. To ka yi haƙuri yayana. Ta langaɓa wuya. Ba dole ba, kin manta ke ɗin amarya ce? Suka yi murmushi a tare ta ce, na gode. Ka fasa Shatun kenan? Mm, zan dai duba in gani. Ya ce cikin tsokana, za ta sake maraice masa ya ce, na fasa, don Allah shiga ciki kar a fara sana'ar kuka. Suka yi dariya ta fita tana ɗaga masa hannu har ya yi nisa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.